Faɗansu, shi da kansa ya kama su, ya handing over su ma 'yan sanda. Wato a nawa fahimta, da ya handing over su wajen 'yan sanda, 'yan sanda suna da 'yancin bincike, idan sun kama su da laifi su kai su kotu. To amma sai suka yi amfani da wannan dama, 'yan sandan suka kai su crack, aka kulle su. 'Yan uwan idan sun tafi sai a ce musu ai wannan ajiyan gwamna ne. To wataƙila da sanin gwamna aka yi wannan abun, wataƙila ba da sanin gwamna aka yi wannan abun ba, Allahu ya alam. Mu abin da mu muke ganin kaman ajiye su a wajen har ya wuce wannan kwanaki 24 zuwa sorry, awa 24 zuwa awa 48 yawa na rashin kai su kotu, kaman shine ba a musu adalci ba. Mu abin da muke tunani, ba mu ce wai kar a yi kame ko kuma kar a yi bincike ba, ko kuma a'a kar a kama masu laifi ba. A'a, idan an kama su a kai su kotu ko kuma a hukunta su a lokacin da ya kamata. Amma bai kamata ka je ka aje mutum kamar ka aje akuya ba, ko ka aje kaza, ka je ka wurgar da shi sama da kwana 36, mutum da ransa, baka mutunta hakkinsa ba, ka riƙe shi kuma kana ganin cewa wai kai ka aje shi da umarnin gwamna. Wallahi na tabbata da na je na samu perm sec na Ministry of Justice, sai ta ce insha Allah za ta yi wa gwamna magana. Abin da ta ma yi wa gwamna magana, abin da ta faɗa min da kuma wasu sai sun nuna mun kai gwamnan ma ya riga da ya ma manta ma da maganar. To kasan gwamna nauyi ne, akwai abubuwa da yawa a kan gwamna, kaga dole zai manta. Kuma wataƙila ya bayar su 'yan sanda hurumin su ne.